To da wani irin abu mai azumi zai yi buɗe baki da shi a sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Na'am. To kafin nan, sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadithinsa sahihi cewa mai azumi a sanda ya kai azuminsa yana cikin wani sha'ani, yana cikin babban biki na farin ciki, kuma wannan farin ciki da wannan sha'ani nasa na duniya ɗan hikku ne akan farin ciki da murna da jin daɗin da yake fuskantar shi ranar alkiyama, yawma akhdhil jaza, ranar karɓar sakamako. Manzo Allah yake cewa lis-sa'imi farhatan, mai azumi yana da murna guda biyu, yana da farin ciki guda, yafrahu biha, da zai yi murna da wa'innan murnoni da wa'innan farin ciki guda biyu. Na farko, farhatun inda futuri, farin ciki da murna da jin daɗi lokacin da zai sha ruwa. Ya gama ibadar azumi, aka kawo masa abun buɗe bakinsa, ya fara ɗan taɓa wannan, zai ji wani farin ciki da murna ya kama shi, sai ya ji ma gobe ma yayi, da ba dan dama na dole ba ne, in na nafila ne sai ya ji gobe ma so yake, ko kuma sati mai zuwa ba za a bar shi ba, saboda murna. Kuma alama ce ta irin karɓuwar da ya samu wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan wannan murnai tsantsagwaron yarda ce ta Allah kawai. Bin qida'i sawmi yaumi, saboda ya kammala azumin wannan yinin nasa, sai murna, sai jin daɗi, sai murna, sai sakin fuska. Wa aklihi jami'a mushtahahu almatruka naharan, sannan da sanda yake cin dukkan abubban sha'awarsa wanda ya gaza ci da rana, wanda azumi ya masa shamaki da shi, abun marmari iri-iri, abin sha'awa iri-iri, na ci da na sha da na kallo da na taɓawa, bisa haƙurin nan da yanzu kawai ya ga yana da damar ya aikata kowane abu ɗaya gwargwadon irin damar da Allah ya bashi, sai murna. Wa bi ridallahi ta'ala nazala alai, zai ta murna kuma a dalilin irin yardar Allah Tabaraka wa ta'ala da ta sauka a gare shi. Wa farhatun inda liqa'i rabbi, murna ta biyu da take fuskantarsa, yake tunkararta shi mai azumi, ita ce murna lokacin haɗuwarsa da Allah Tabaraka wa ta'ala Ubangijin sa ranar alkiyama. Ranar murna ta ƙarshe, yawma akhdhi at-tuhaf, ranar karɓar kyaututtuka da sakamako. Wa dukhulil jinan, ranar shigar aljannatai, ba aljanna ɗaya ba. Wa akli wa shurbi kullil mushtaha, ranar ci da sha na dukkan abin da rai ke son irinsa. Wa nikahil hisan, ranar auren kyawawa, min al-huril ain, na daga matayen hurul ain, irin abin sha'awarsa na mataye, ranar za a haɗe Allah. Wa ghairi zalika, kai da ma wani wannan wanda za a haɗu da su na sakamako, na gara, na kaɓaki, na alkhairai, na falaloli, na rahamomi a wannan rana ta alkiyama domin biyan sakamakon azumi. Mimma la yu'addu, na daga abin da ba za a iya ƙirga shi ba, wala yuhsa, ba za a iya lissafce shi ba. Alkhairai ne ga sunan bila adadin, sun tafi ba su raguwa balle su kare, ba a nema a rasa. Wannan kenan. To sai maganar abin da shi mai azumi ya kamata ya buɗe baki da shi, musamman a sunna ta sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. To sai dai kafin aji, kar a manta da subscribe na wannan tasha Guzurin Alkiyama TV, tasha wadda take kawo muku dukkan abubuwan da kuke kallo kuke ji. Haka ne, domin ku ci gaba da saduwa da dukkan abin da muka dora da zarar Allah subhanahu wataala ya nufa mun dora. Wa inda al-futur yakunu an-nasu adraba, a lokacin shan ruwa, a lokacin buɗe baki, mutane sukan zamo iri-iri, nau'i-nau'i, daban-daban, mabambanta. Minhum man yabda'u 'inda futurihi bitharid, daga cikin mutane akwai wanda shi wajen shan ruwansa a dai bashi tuwo dai abin da ake tsana yanzu, ya buɗe baki da tuwo, to kuma yayi. Wa minhum bil urz, wani kuma a kawo masa shinkafa. Wallahi duk in ba shinkafa ya gani ba hankalinsa bai kwanta. Wa minhum masnu'ul ful, wani kuma a kawo masa alala, akwai su. Wa minhum bil khal, wani kuma zai ce a kawo koko, koko dai wannan kuma suna da yawa wa'annan. Wa minhum bil madida, wani kuma kunu, bai shan koko.
Akwai su maza da mata. Wa minhum bil khubz, za mu ji waye ya dace da abin da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce in za a buɗe baki a yi da shi. Wa minhum bil khubz, akwai wanda shi dai a kawo mai waina. Wa minhum bibnil ful, akwai wanda abin da yake buɗe baki da shi ko yake so ya ga ya buɗe baki da shi a kawo masa ɗan wake. Wa minhum shayi ma'a raghib, wani kuma a kawo masa, wa minhum bi shayi ma'a raghib, wani a kawo masa biredi da shayi. Kai wani kuma ma bai san biredi, ruwan shayin bunin kawai yake so. Alabashi in ya dan gasa cikin can cikin dare ya ci abinci. Wa minhum bi ba'd al fawakih, daga cikin mutane akwai wanda kawai shi buƙatar shi a kawo masa wani shashi na kayan marmari, ya ayaba, ɗan lemu, ya abarba, ɗan mango da sauransu zuwa ƙarshe, ɗan caccatta. Idan ya ɗan caccafki wannan, ya caccafki wannan, shikenan ya ɗan kurɓi ruwa, buƙatar shi ta biya. Wa minhum bil ma, daga cikin mutane akwai wanda kawai ruwa yake so a kawo masa ya kurɓa mai sanyi. Wa minhum man la yahtaju ila al ma'il barid, akwai wanda ma baya son ruwan sanyi, a'a ruwa mai ɗan ɗumi kawai yake so. Mutane iri-iri ne malam, ana da yawa ne, kowa da irin buƙatar sa ta ransa. Wa minhum, to mu tsaya nan. Wa minhum man la yu'jibuhu shay'un min zalik, akwai wanda duk abun nan da muka faɗi, akwai wanda duk abubuwan nan da muka faɗi ba ɗaya da yake burge shi, balle ya buɗe baki da shi, babu. Likullin minan nasi ma'shuqun wa mahbub, kowanne mutane suna da abin da suke da shauƙi gare shi, suke da soyayya gare shi, wanda za su fara taɓawa lokacin shan ruwa. Wa khairu ma yuftiru bihi al-mar'u al-muslim, amma mafi alkhairin abin da mutum musulmi zai buɗe baki da shi idan ya kai azumi, kama asharat ilaihi sunnatun nabawiyya, kamar yadda sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta yi nuni gare shi, ma ruwiya anhu sallallahu alaihi wasallam, shine abin nan da aka rawaito daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam din. Wani abu kenan? Idza aftara ahadukum falyaftir ala tamr. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku zai buɗe baki, to yayi buɗe bakinsa da me? Da dabino. Ya nemo dabino, shine falyaftir ala tamrin, yayi buɗe baki da dabino. An fahimta ko? Fa in lam yajid tamran, idan bai samu dabino ba, falyaftir ala alma, to yayi buɗe bakinsa da ruwa, ruwa dai wannan naka. Fa innahu tahur, domin shi abu ne mai tsarkakewa. Wa yutbi'u ba'da ahadi hadhaini bi kulli ma tashtahihi nafsu. To idan mutum yayi buɗe baki da ɗayan abubuwan nan guda biyu wanda sunnar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta ce da su ake so a buɗe baki, in ma dabino in ma ruwa, to ya iya biyantawa ya jona da abin da ransa yake da buƙata yake sha'awa, alalacce, wainacce, shinkafar ce, kokon ne, kunin ne, lakasirar ce, kayan zaki, ko ma menene. Ya ɗauki sunnar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ɗabbaka, sannan bayan ta duk abin da zai biyo na sha'awar ransa kuma sai ya biyo. Wannan kenan. Allah ya mana muwafaka. Kar a manta da yin subscribe na Guzurin Alkiyama TV, yan uwa masu girma. Wannan wata da yake kawo jiki, Allah sanya mu fara shi a sa'a a muwafaka. Allah ya sanya muna cikin wa'inda za su yi muwafaka da yardar Allah da falalarsa da rahamarsa da lafiya da komai da komai na daga abin da yake so. Allah ya kiyashe mu kuskuren addini. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-ali al-azim li wa lakum lisa'iril muslimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.